To mai girma, yanzu akwai wani matakai da kuke ɗauka game da abin da yake faruwa a waɗannan jihohi su Ibadan?
To, mun tun jiya muke samun rahotannin kashe-kashe da ake da ƙona dukiyar mutanen arewacin Najeriya a Ibadan da wasu sassa na kudancin Najeriya, da ma hanyoyi da suka taho wanda za su iya kai ka Lagos da sauransu. Ana tara duk motocin mutanen arewa, ana kashe su, ana ƙone musu motocinsu saboda wancan rigima da ake a Ibadan. To, a nan gurin akwai abu guda biyu da mutane za su hankalta su gane. Farkon fara wannan abin da aka faro a kudancin Najeriya, har propaganda suka shigo da ita cewar wai suna faɗa ne da Fulani makiyaya, wai su ba faɗa suke da mutan arewa ba, faɗa suke da Hausa ba, Hausa mutanen kirki ne. To yanzu wannan da ya faru ishara ce Allah yake wa mutumin arewa igane me ake nufinsa da shi a wannan Najeriya. Na farko kenan. Na biyunsu, yana da tabbatar da abin da muka faɗa cewar gwamnatin shugaba Buhari ta gaza ta kowace fuska. Na ɗaya ke. Na biyu kuma, gwamnatin shugaba Buhari ba abin da ya damu Buhari illa magana ya zai yi kare mulki, shi dai yi mulki, shine abin da ke gabansa. Ba abin da ya dame shi da rawukan mutane, musamman rawukan mutanen arewa. Yanzu abin da zan baka misali ka gane me muke faɗe shi ne, yanzu da aka je yau an cewa za a je za a yi zanga-zanga a wannan Lekki toll gate inda aka yi wannan zanga-zanga da EndSARS, kalli da suka tura jami'an tsaro suka tsare gurin. Amma wannan kashe ɗan adam ake, ana kashe rawukan mutane sati 4 kenan yanzu.
Ba a tura jami'an tsaron.
Ana kashe mutanen arewacin Najeriya, kudancin Najeriya, amma magana ma ta gagar gwamnatin tarayya ta fito ta yi akai. Magana ma ta gagar ta fito ta yi. Kuma idan wani fito zai magana, sai su ɗauke shi mai neman fitina a tayar masa. Ko ya za a yi a samu zaman lafiya a ƙarƙashin rashin adalci? Ta ya za a samu zaman lafiya a ƙarƙashin rashin adalci? Na biyu, na ukun su kuma, mutan arewa su gano abin da kullum nake faɗa musu cewa matsalar su ba su da wakilai, ba su da shugabanni. Duk rabin mutanen da suke ba wakilcinsu, hankalinsu ba a kan kare mutuncinsu, jininsu da rawukansu da dukiyoyinsu yake ba. Abin da yake gabansu kawai ya za su tara dukiya da su da 'ya'yansu da matansu da surkansu yadda ba za su yi talauci ba. Wannan shine abin da ke gabansu. Shi yasa har mutanen kudu suka samu wannan damar suke mutan arewa wannan abun da ake musu. To abin da nake so su gane shine wannan abin ba zai tabbata ba, kuma zancen su kaddara cewar mutumin arewa ba zai ce zai ɗauki fansa ba bata taso ba, tunda har gwamnatin tarayya ta nuna ita ba ta kishin mutanen, ba za ta iya kare su ba. To ba da za su ce wasu na tunanin za a zauna lafiya a ƙasa.
Gaskiya ne.